أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan bahasi da muke kan imani da aƙida da addini, mai addini, mai imani, mai aƙida, mun zo bahasi kan asasin kafirci da rassan kafirci da ake ce musu asalin kafirci. Muka ce kafirci yana da ma'anoni daban-daban a shari'a. Ubangiji yana kiran imani da shi kafirci, yana kiran saba masa kafirci da wannan ma'ana. Saboda haka kafirci na aiki yana da hatsari sosai. Kamar yadda kafirci na barin na imani yake sa wuta, haka kafirci na aiki ke kai mutum wuta, sai a hattara. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Dukkanin mu raunana ne, Allah ka yafe mana raunin mu. A ciki yau yanzu za mu imani, za mu bayani ne kan wa Allah yake ba imani. Ba kowane mutum Allah yake ba imani ba, yauwa, sai wanda yake so. Amma kafin mu je hadisi na gaba na ƙarshe kan bayanin da ya gabata kan kafirci, manzon Allah yana cewa mutum biyar Allah ya la'ance su, kuma duk wani annabi ya la'ance su. Daga cikinsu shine wanda yake ƙari a littafin Allah. Za mu ga dai an samu su littafan da suka gabata, alhamdulillah Allah ya kare mana Kur'ani, amma littafan da suka gabata an samu ƙare-ƙare a ciki. Da mai barin sunnan manzon Allah, a ce wannan ne abin da manzon Allah ya ce, ya ce wani ga abin da ya ce, wal iyaz billah, yana da hattara. A ce manzon Allah ga yanda ya ce, ka ce sahabi wani ga abin da ya ce. Waye sahabi a gaban manzon Allah? Sahabi musulmi ne a lokacin manzon Allah, yana iya kuskure, yana iya daidai. Da farlan manzon Allah ya bar gunki ya koma musulmi, ya samu farlan musulunci. Ba shi Allah ya aiko ba. Sai ka je wasu an ce manzon Allah ya ce kaza, sai ce sahabi wani ya ce. Ko a ce manzon Allah ya ce kaza, ya ce shehinsa ba haka ya ce ba, shehinsa. Ko ya ce malam wani mai mazhaba kaza ba haka ya ce ba. Wannan yana da hatsari. Allah ya tsine wanda yake da wannan hali. Da mai ƙarya ta kaddara Ubangiji, Allah ya kaddara abu ya ce ƙarya ne, wanda yake ma'ana makaryaci. Da mai halatta abin da Allah ya haramta, Allah ya ce haram ne ya halatta, wannan ma Allah ya tsine masa. Da wanda yake tattaro fai'u, da wanda yake halatta fai'u, arzikin ƙasa ya tattaro ya kame ya maimaye shi, da mai halatta shi, dukkaninsu Allah ya tsire masa, Allah ya tsine musu. Manzon annabin Allah dai sun tsine musu. Duk abin da Allah ya yi fai'u gare shi ga manzon Allah da muminai, na Allah da manzo ne da muminai, ba na wani ba ne. Idan wani ya sace, wani ma shugaban ƙasa ne a cikin ƙasashen mu, wal iyazu billahi, yana cewa wai sace dukiyar ƙasa ba sunan shi barna ba. To duk wanda ya saci dukiyar ƙasa, ya sace arzikin al'umma, ya keɓanta da shi, Allah ya tsine masa albarka, manzon Allah ya tsine masa, dukkan annaba sun tsine masa. Saboda haka wannan ya shiga uku duniya da lahira. To amma imani, idan mun zo bahasin imani, za mu ga cewa ruwaye da yawa sun tafi akan cewa Allah yana ba wanda ya so imani, yana ba wanda ya ƙi, yana hana wanda ya ƙi imani. Sai dai mu gane malamai sun tafi akai, wannan kuma shine koyarwar Ahlul Bait, shine koyarwar da manzon Allah ya koyar ta hannun alayensa, cewa Allah bai mana tilas ba. Za mu ga mutum da yanda ya so imani ba zai ba, saboda me? Yana wasu munanan ayyuka, ko dai yana ayyukan a ɓoye, ko a imaninsa yana mummunan ayyuka, ko kuma a zantuttukansa yana mummunan ayyuka, ko a ayyukansa yana mummunan ayyuka. Yawa, ko yana zantuttuka munana, ko imani mummuna, ko ayyuka munana, sai Allah hana shi imani. Nasullaha fa nasiyahum. Daidai gwargwadon yadda mutum ya manci Allah, Allah zai mance da shi. Yukhadi'una Allah wallazina amanu ma yakhda'una illa anfusahum. Duk yanda ka yaudar Allah, Allah zai yaudare ka, kai ma zai baka sakamakon yaudara. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ya wa hum mustahzi'un. Za su izgili da imani, shi ma Allah ya ce Allah yastahzi'u bihim. Daidai gwargwadon yadda mutum ya izgili da Allah da manzansa da addini, daidai gwargwadon da Allah zai izgili da shi. Saboda haka wayannan sai su duk wanda yake da wannan hali, da ni da ku gaba ɗaya mu hattara, mu kan mu hisabi kullum, mu tabbata ba mu faɗa cikin irin wannan hali ba. Ji wannan hadisi da waya daga Imam Sadiq ya ce: ya Abas Sakhar, Inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa yubghid. Aba Sakhar, ka sani Allah yana ba da duniya ga wanda yake ki da wanda yake so. Wala yu'ti hadha al-amr, baya ba da soyayyen mu ahlul bait da manzon Allah. Ba yanda za a yi mutum ya so manzon Allah baya son ahlul bait, ba su haɗuwa. Matukar kana son manzon Allah, kana son ahlul bait. Ba yanda ko mutum zai ki ahlul bait ya so manzon Allah, ba zai yi ba. Abu mamaki, wannan formula ce da Allah ya aje mana addinin sa. La yu'ti wa la yu'ti hadha al-amr illa safatahu min khalqi. Ba zai ba da wannan al'amari ba, san ahlul bait, biyayya ga ahlul bait da san annabi, sai waɗanda suke zaɓaɓɓu daga halittarsa. Antum wallahi, wallahi ku ne su. Yana ce Abu Sar, ku ne Allah ya ba ku soyayyar mu da soyayyar annabin Allah. Antum wallahi ala dini wa dini aba'i, ku ne wallahi kuke kan addini na da addinin iyayena Ibrahim wa Isma'il, Ibrahim da Isma'il. Wa in la a'ani Ali bin Hussein wala Muhammad bin Ali wa in kana haula ala dini haula. Ba ina nufin iyayena Ali bin Hussein ba da Muhammad bin Ali, wato Imam Zainul Abidin da Imam al-Baqir. Duk da ko Imam Ali Zainul Abidin da Ali da Imam al-Baqir, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da sauran annaba suna kan addinin su. So da Ali Muhammad suna daraja kan sauran mutane bayan manzon Allah. So da haka manzon Allah da Allah suna daraja kan kowa har annaba. Sai ce cewa duk da ko annaba suna kan addinin Ali bin Ibrahim, Ali bin Hussein, Imam Zainul Abidin da kuma Imam al-Baqir. A wata ruwa yana cewa ya Maliku, ya kai Maliku, yana cewa da Maliku bin Ayin al-Juhani, inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa yubghid. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda yake ki, saboda duniya tana ƙarƙashin rahamaniyar Ubangiji ne, tana ƙarƙashin al-mu'ti, tana ƙarƙashin al-wahhab. Hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Tana ƙarƙashin al-mu'ti, tana ƙarƙashin annafi'u, tana ƙarƙashin al-wahhab, tana ƙarƙashin al-majid. Amma lahira tana ƙarƙashin ar-rahim. Shi yasa imani da manzon Allah, san manzon Allah, san ahlul bait, san alayen manzon Allah, san Qur'ani, san abin da Qur'ani ya zo da shi, wannan suna ƙarƙashin ar-rahim, ba ƙarƙashin al-wahhab suke ba, ƙarƙashin ar-rahim ne. Shi yasa ba mai samu sai mumini wanda imanin shi na gaske ne. Shi yasa ya ce wala yuti dinahu illa man yuhib, amma addininsa baya ba da shi sai ga wanda ya so. Mu duba mu ga wata ruwaya, Allah yana ba da wannan duniya gabar da fajir, nagar da fajiri. Wala yutil imana illa safatahu min khalqihi, amma baya ba da imani sai ga mai zababbunsa daga halittunsa. Daga cikin ni'imar da Allah zai yi mutum shine ya zamanto ya kubatar masa da addininsa, ya zama addininsa sahihi ingantacce. Yana daga cikin ni'ima Ubangiji subhanahu wataala ya kuɓutar da addinin mutum. Mumin ali Fir'aun minista ne na Fir'aun, amma Allah ya bashi mai addini saboda Allah yana son sa, saboda yana son Allah. Idan kana son Allah da gaske, Allah yana son ka. Ba zai baka ce kana son Allah, kana son manzon Allah, baka son umarnin manzon Allah, wannan baka son Allah. Duk wanda ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, baya son ahalin gidansa, ko zan bi Allah, zan bi manzonsa, ba zan bi ahalin gidansa, wannan baya bin Allah, ƙarya yake. Shi yasa za mu ga mutum ya tashi a duniya a musulmi, ya tashi a lahira kafiri, kamar yadda Sarko yake cewa muslim fi duniya kafir fil akhirah, musulmi a duniya amma kafiri a lahira. Akwai kuma wanda yake kafiri a duniya, zai ana ganin shi kafiri a duniya, a lahira sai ya tashi musulmi, mutane su ta mamaki. Saboda haka ai hattara, akwai wannan abubuwa suna nan. Shi yasa bayan duniya, shi yasa lahira za ta zo saɓanin yadda duk mutane suke tunani, amma za su iya sanin daidai gwargwado wani abu daga nesa dan sun bi abin da Allah da manzonsa da alayen annabinsa suka ce, za su iya fahimta wani abu game da wancan gida. Ku sani Kur'ani shine shiryar dare da rana, shine hasken duhu. Idan fitina ta zo, ku sanya dukiyarku ta kare rayukanku. Sai mutum ya sa dukiya ya kare addininsa, Ya sa dukiya ya kare mutuncinsa, ya sa dukiya ya kare lafiyarsa, ya sa dukiya. Amma idan fitina ta zo addini, idan fitina za ta same ku, ku sa dukiya ku kare ta. Amma idan fitina za ta samu addinin ku, ku sa rayukanku da dukiyar ku kare wannan addini. Haka wannan formula take. Kuɓuta addini shine a ba mutum a duniya hasana, a bashi a lahira hasana. Idan mutum yana so, Allah yana so ya rabotar da mutum, sai ya bashi kuɓuta addini, addini sahihi da lafiya a jiki. Samun lafiya da samun kuɓuta addini ya fi dukiya. Dukiya ta fi kuma ƙawar duniya da za a ba mutum. So da haka idan aka ba mutum kuɓuta addini, an ba shi hakikanin lafiyar addini, to an ba shi rabota. Allah ya so shi kenan. Kuɓuta addini shine muhimmin abu. Mu yi ƙoƙari mu bincika mu gani me kuɓuta addini, ya za addinin mu ya kuɓuta. Mu yi ƙoƙari mu kan mu hisabi, mu tabbata addinin mu yana kan daidai tun kafin mutuwar mu. Wannan muhimmi ne sosai. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu cikin masoyanka. Ubangiji, ka sanya mu cikin masoyanka waɗanda kake bawa wannan addini, kake ba su lafiya a addini, kake ba su lafiya a jiki. Kuma duk wanda ya ji wannan bayani, muna roƙon shi shi ma ya roƙa mana lafiya addini da lafiya ta jiki, ya ƙara mana lafiya, ya sanya mana tsawon kwanan mu duka gaba ɗaya cikin lafiya, cikin tsayi da taimakon addininsa da sallamawa lamarinsa. Don nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.